Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara cikin wannan dare. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina da kyau mutane su yawaita karanta la haula wala quwwata illa billahi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa duniya gaba ɗaya taska ce daga taskar gidan aljanna. La haula wala quwwata illa billahi. Wasu na ƙarasawa suna cewa illa billahi al-aliyyil azim. Tana da mahimmanci ƙwarai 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 da gaske, domin tana da magunguna da yawa, amma babban maganinta shine wato talauci da dana sani yana da wahala ya same ka. Akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawuda, Turmudi, Imam Nisa'i, Ibn Majah duka sun fitar cewa Abi Musa, Allah ya kara mara yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "Qul la haula wala quwwata illa billahi." Ka faɗi ka ce la haula wala quwwata illa billahi, fa innaha kanzun min kunuzil janna, taska ce daga taskar gidan aljanna. Da sai mu ji idan an ce la haula wala quwwata, sai ga ya ce a kanka ta kare a kanka. Mutane tsammani suke ko wani mugun abu ne, ba mugun abu ba ne. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda,
Amin.
ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Akathirin min qawli la haula wala quwwata illa billah." Wato Annabi ya gaya wa Aba Huraira, ya ce masa: "Aba Huraira, ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fa innaha min kanzil janna, tana daga taskar gidan aljanna." Akwai bawan Allah Malam Makahul ya ce: "Faman ƙala la haula wala quwwata illa billahi wala malja'a min Allah illa ilaihi, la haula wala quwwata illa billahi wala malja'a min Allah illa ilaihi, kashafa Allah anhu 70 baban min ad-durri." Allah zai yaye ma zunubai, wato Allah zai yaye ma bala'ai guda 70, mafi ƙarancinsa talauci. Wato mai yawan kalmar la ilaha, la haula wala quwwata illa billahi, Allah ba zai hada shi da talauci ba. Amma ina so mutane su gane, ba farashin kuɗi ba ne talauci. Akwai mummunan talaucin da yake wajabtawa mutum ma in ba a yi sa'a ba ya tafi wuta. Allah ya kiyaye mu. Idan Allah ya baka abin da zaka ci, da tufan da zaka sa, da inda zaka sa haƙarƙarinka ka yi bacci, sai ka yi wa Allah godiya. Wani na nan yanzu a asibiti, ƙafafuwansa a makale, a nan yake bayan gida, a kwake a wanke. Da za ku yi musanye, ya baka cutar ka ba shi lafiyarka, ko nawa sai baka. To a godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mana alkhairi, Allah ya sanya mana albarka. Ina da alkhairi ƙwarai da albarka yawan karanta La haula wala quwwata illa billahi. Akwai bawan Allah kuma ta dan Amirin, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man an'ama Allahu alaihi ni'matan fa arada baqa'aha falyukthir min qawli la haula wala quwwata illa billahi. Rawahu Tabarani. Idan Allah ya maka ni'ima, kasuwanci, alkhairi, malanta, wajen aiki, ko ta ɗaukaka, ka ji dai da za a barka a haka kai Allah na gode, ta yawaita karanta la haula wa la quwwata illa billahi. In Allah ya yarda, wannan ni'ima da Allah ya baka ba za ta gushe ba. Allah ya sa mu dace. Abi Zarin an karɓo da garshe ce, kuntu amshi halfa nabi, wata rana ina tafiya bayan Annabi Muhammadu. Faƙala li, sai Annabi ya ce, ya Aba Zarin, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Bana shirye da kai ba in gaya maka wani abu, taska daga taskar gidan aljanna? Sai Abi Zar Gifari ce, ya Rasulullahi, gaya mun. Annabi ya ce, la haula wa la quwwata illa billahi. Ibn Majah da Ibn Abi Dunya sun fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa, man ƙala la haula wa la quwwata illa billahi mi'ati marratin, wanda ya faɗi la haula wa la quwwata illa billahi a kullum sau 100, lam yusibuhu faqaran abadan, faqarun talauci har abada ba zai same ka ba. Wato kar ka ɗauka wai za ka yi kuɗi da yawa, a'a, Allah ya baka duk ƙanƙantar abin, ya sanya ma godiya da nutsuwa, ba ka shiga harkar da za ta dame ka. Wannan hadisi Ibn Abi Duniya ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwan da yake gaya mana game da kalmar la haula wala quwwata illa billahi tana da yawa. Mu yawaita karanta ta, in Allah ya yarda za mu samu alkhairin duniya da alkhairin lahira. Allah ya mana gafara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To wannan da aka yi magana, Annabi Isa alaihi salam, bawan Allah kuma annabin Allah. Da wasu daga cikin Kiristoci za su yi wa Musulmi adalci, to Kirista ba zai gaya wa Annabi Muhammadu bakar magana ba, ko da bai ba da gaskiya da shi ba. A cikin Alkur'ani mai girma, sama da gurare wajen 50, Alkur'ani ya ambaci Annabi Isa alaihi salamu, kuma ambato na alkhairi, ambato na albarka. Ashe idan kana bin addinin Annabi Isa, ka ji yadda Alkur'ani yake girmama mahaifiyar Annabi Isa, ya girmama haihuwarsa, ya girmama abubuwan da Annabi Isa Allah ya bashi, to ko da ma ba za ka yi addinin Musulunci ba, to wanda ya zo da Alƙur'anin shine Annabi Muhammadu, to bai kamata a samu kawo laƙanta shi ba. Abin da yake haɗa mu rigima da Kiristoci, Ba kuma rigima ta doke-doke ko zage-zage ba, a'a. Da yawa an ɗau Alƙur'ani mun gani an sa shi a shara. Da yawa wani kiristan ya yi rubutu a nan Kano, duk mun gani a Sabon Gari, a sa bama-bamai, a yi rawani, a sa hoton wani farin balarabe, a ce annabi da musulunci 'yan ta'adda ne. To mu musulmai muminai waɗanda muka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu, ba mu da wanda zai za mu taɓa a cikin waɗanda kiristoci suke girmamawa. Za mu taɓa Annabi Isa alaihi salamu? Ba zai yiwu ba. Za mu yi baƙar magana ga mahaifiyarsa? Yanzu da mutum sai ya zama kafiri. Kuma hatta malamanmu na addinin musulunci, inda duka kewaya a duniya ana wa'azi, ana gargaɗi, malamin addinin musulunci kaji ya buɗe baki ya zagi Fafaroma, ni dai ban taɓa ji ba. Saboda Fafaroma yana da girma a gurin kiristoci. In na zagi Fafaroma, idan ka zagar min wani daga cikin malamai na musulunci, ba zan ji daɗi ba. Saboda haka ba zan zagi Fafaroma ba. Kuma kamar da na faɗa kwana 2 ko 3 da suka wuce, wajibi mu ƙara girmama Annabi Isa alaihi salamu da nassin Alƙur'ani. Wancan Yesu ban san inda suka samo shi ba, ni dai na san Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salamu, ɗanna na Maryam, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Na imani da wannan. Kuma ya kamata in dai ana sha'awa a zauna lafiya, babu rigima, ba tashin hankali, babu habaici, addinin musulunci nan da muke kai ya girmama Attaura, ya girmama Zabura, ya girmama Linjila. To don me kai ba za ka girmama Alƙur'ani ba? Tunda annabawan nan zuwa suke yi, idan wannan ya zo ya yi zamaninsa ya wuce, Allah ya kawo wani ya yi zamaninsa ya wuce. Tun daga Annabi Adamu aka to Annabi Shisu, annabi wane, annabi wane, Annabi Musa, Annabi Isa, aka zo kan Annabi Muhammadu. Alƙur'ani da muke karantawa ya yadda da dukkanin annabawan nan. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Abinda zai ke bata mana rai, a daina taɓa mana Annabi Muhammadu, ba manzon Allah ba. Yau aka yi ranar maulidin demokuraɗiyya a nan Najeriya, kuma haka bane? Yau aka yi maulidin demokuraɗiyya a Najeriya. Ɗan siyasa wanda ya isa yana girmama demokuraɗiyya, don menene ba za mu girmama Alƙur'ani ba? Ba za mu girmama daren da aka saukar da Alƙur'ani ba? Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Saboda haka yan uwa, babu wani addini wanda yake gaban addinin musulunci. Babu wata al'umma wadda ta wuce al'ummar Annabi Muhammadu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ce ku fiyayyen al'umma ne, ba wanda ya fi mu a duniya, kamar yadda ba wanda ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a duniya. Ko 'yan uwanmu 'yan zafin kai waɗanda suke nunawa cewa annabi mutum ne kamar kowa, gashi muna sallah tare da su, rashin sani ne, ba su san annabin ba. Ka duba talabijin in an nuno Madina, ka ga yadda duniya, duniyar malanta, duniyar musulunci, kowa yake burin ya wuce ta gaban kabarin manzon Allah. Gani yake kamar annabi zai leƙo ya cewa ne, ko kuma ya ce salamu alaikum ya rasulullahi, Ni ne wani. Ko ya ce wani har ka zo? Domin kana dosar Madina, mala'iku suna gayawa annabi, ya Rasulullahi, ga wane dan wane nan ya taho, ga wance yar wance ta taho. Annabi ya ce a isar min da gaisuwa daga gare ni zuwa gare su. Kana nan yanzu inda kake, in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, Allah ya halicci wani mala'ika a kabarin annabi. Duk mai sallah mala'ikan ya san shi, sunansa, sunan mahaifinsa, sunan ƙabilarsa. Zai gaya wa annabi, ya Rasulullahi, wane ɗan wane yana ma salati. Kuma da ake cewa salati yana sama, salati yana da falala, alƙur'ani yana da martaba. Yanzu idan ka ce Bismillahir rahmanir rahimi, harfa 19, harfa 19, kowane harafi ɗaya lada 10. Bari ku ji bambancin falala ce da daraja. In kai wa annabi salati ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, idan kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai ma 10. Idan ka ce alif lam mim, alif ɗaya lada 10, lam 10, 20, mim lada 30. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allah zai ma 10. A baka takarda da biro, a baka abar lissafi calculator, ka gaya mana nauyin ladan Allah wanda ya maka salati 10 saboda manzon Allah. Akwai bankin da zai iya biyan salatin Allah? Wani banki ne yake da ƙarfi, yake da dukiya da zai iya biyan salatin Allah 10 da ya maka? Man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya min salati ɗaya, annabi ya ce Allah zai mar salati 10. A bani takarda da alƙalami, wani ya zo nan ya zauna ya gaya min ƙarfin ladan salatin Allah 10. To in kai wa annabi salatin 10 ba za a biya ba sai alƙur'ani ya sa maka hannu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba za ka ce Allah yana sallah ba, wa yake wa? Ba ka ce Allah yana azumi, wa yake wa? Ba ka ce Allah yana kewaye dawafi, wa yake wa? Amma girman annabi da matsayinsa sai ya ce ni da mala'ikuna muna wa annabi salati. Mala'iku suna wa annabi salati, Allah yana ƙarawa annabi daraja. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi salati ga annabi Muhammadu. To ga yamin, yaya za ka yi, ta ina za ka yi ka samu ladan Allah wanda ya yi wa annabi salati, ya yi maka salati? Ina za ka samu wannan ladan? Ba za ka iya samu ba. Ina fata mutane su gane. To amma ko da ka yi salatin, sai alƙur'ani ya sa maka hannu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ladan. Don ba za ka na cewa Allahumma salli ala kaza kaza, a'a, babu, sai ka karanta alƙur'ani, sannan ƙur'anin ne zai nuna maka hanyar da za ka sadu da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya sadar da ke zuwa fadar Allah. Saboda haka babu wani abu wanda za ka yi, kai ba wani mutum fa a duniya, a wannan duniyar tun daga farkonta har ƙarshenta, wanda ya kai matsayin manzon Allah, babu shi. To amma kana son ku rabu lafiya, To kana jin kunya annabi, kuma ka yadda shi shi din ne, kuma ka yadda babu kamarsa, kuma ka amince a duniya in ba annabi ko mursali ba ko waliyi ko wani kudubi ko wani gausi ko wani wane ne bai kai matsayin salatin manzan, bai kai matsayin sahabin annabi ba, kai bai kai matan nan da take shara a masallacin manzan Allah ba. Wata bakar fata ce ta rasu. Annabi ya ce, ina matan nan mai hidima a masallaci? Ya Rasulullahi, ai ta rasu. Annabi ya ce, fa halla azaltumuni, ba za ku gaya min ba? Sai annabi ya ce ku tashi. Ya je kabarinta ya tsaya yi mata sallah, ya ce na ganta tana ninkaya a cikin gidan aljanna. To duk wani mutum a duniya ya kowaye matsayinsa bai kai wannan matar ba, ba matsayin sayyidina Abubakar ba ko Umar ko Usman, a'a, wannan matar, domin ta samu garanti gurin manzon Allah. Sharar masallaci take yi, Allah ya mata baiwa. In za mu tsaya yan uwa daidai gwargwado abin da Allah ya zo mu, amma Allah ya kawo mana, wa ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Manzo Allah ya ce ku yi kaza ku yi, ya ce ka bari ka bari, ba ka da wanda ya fi shi. Ina fata yan uwa musulmi mu riƙe wannan. Saboda haka su kiristoci na yanzu rigima suke nema, amma addinin musulunci ya tsara yadda duk za mu zauna da su lafiya. Musulunci bai yadda ka cuci kafiri ba, bai yadda ka zalunce shi ba, bai yadda ka ɗau makami ka buge shi ba, bai yadda ka je ka nemi matarsa ba, bai yadda ka cutar da shi ba. A'a, ku yi ma'amala da shi harshe da baki, amma soyayya ta zuciya sai ahli la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To bayanin jiya ma ya wadatar. Faqtalafa al-ahzab min bainihim, sai aka yi saɓani nasara cikin lamarin annabi Isa, suka ce dan Allah ne. Fawailun, tsananin azaba ta tabbata, lillazina kafaru, ga waɗannan da suka kafirta, bima zukira wa ghairihi, abin da aka ambata da wani wannan irinsu irinsu, min mashhadi yawmin azimin, halarto wasu rana mai girma alƙiyama. Ba za ka san ƙarin girman annabi ba sai alƙiyama ta tsaya, Allah ya bashi wannan maƙamul Mahmud. Wani matsayi ne mutum ɗaya ake ba annabi da kansa, saboda ladabi da sunkui da kai da mai da kansa bawan Allah. Ya ce ina ƙauna ni ne wanda ya nema min wannan wasila, ceto na zai wajaba gare shi ranar alƙiyama. To yanzu da za a aiko mu wani ran a ce an gafara, sai ya dinga bunƙasa. In ga zuciya cewa ne a ce ana sallama, cewa za a ga ce wanda aka yi wa gafara nan ne yake sallama, saboda girman kai. To amma su manya ƙasƙantar da kai suke ƙasa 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 don kai ma kai koyi. Na'am.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Mubin. Asmi bihim wa asbiri wa asbi ma yawma yatuna, ranar da za su zake mana ranar alkiyama. Ka ina ma sun ji gaskiya sun yadda. Kai ma mai sauraro ka dai ji irin abin da suke cewa da annabi Isa alaihi salam, da yadda suke wa Allah ƙarya. Yau mai ya tuna na ranar da za su zai ke mana fil akhirata lahira, wata rana yanzu duk babu mu. Ka taɓa raka gawa bata dawo ba, ka kai mahaifinka bai dawo ba, ka kai mahaifiyarka bata dawo ba, ka ƙaddara kai ma za a kai ka ba za ka dawo ba. In gaba kake da wani, in ƙaunar wani kake yi, magana ta ƙare, ya tafi. Soyayya ko ta ƙare, ya tafi. Kana ƙin san ƙiyayya ta ƙare, ya tafi. Kai ma za ka taho. Mu yi ƙoƙari yan uwa, kullum idan za mu kwanta bacci mu dinga yi wa kanmu hisabi. Me kai daga fitowar alfijir Zuwa faduwar rana ko zuwa dawowa shimfiɗa za ka yi bacci, me ka yi? In ka yi kirki ka ce Allah ka karɓa, idan ba ka yi kirki ba ka ce Allah na tuba. Ka yi kwanciyarka, ka yi addu'o'inka, in Allah ya karɓi ranka cikin dare ka yi dace, Allah sai kai ka gidan aljanna. Allah ka arzuta mu da aljanna. Lakin zalimuna, kafirai bisa tsayar hujja da aka tsayar masu a nan duniya, fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Allah ka kiyaye mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara maimaita mana yanayin duniya. Mai ya ce?
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Yash'urun. Yawa, wa anzirhum, Allah ya ce tsoratar da su.
نعم.
Tsoratar da su ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ai kuffar Makkata, kafiran Makka har shakiyan yanzu. Yawmal hasarati, ranar asara. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu me?
يا ليتني
Ya laitani kuntu itta ma'ar rasul sabila.
يا ليتني اتخذت.
Kafiri zai ci zaɗan yatsa ya ce ka ina ma na bi tafarkin Annabi Muhammad. Eh, to babu ai, ba dama a dawo. Yawmal hasarati, ranar asara. Idh qudiya al-amru, yayin da Allah ya hukunta al'amura na azaba, sun tafi azaba, an nuna musu matsayin talakawan muminai sun tafi gidan rahamar Allah. Wahum fi gafalatin, su suna cikin gafala a nan duniya. A nan za ka sayi lahira, ba a lahira za ka je ka ce kana son ka sayi lahira daga lahira ba ka dawo duniya. A'a, ba zai yi ba. Rabbana absarna wa sami'na farji'ina na'mal salihan inna muqinuna. Wannan a lahira za ka ji shike suna cewa Allah, abin da muka ce ƙarya ne yau mun gani, annabawa da muka ƙaryata yau mun ga matsayinsu. Allah mai da mu duniya za mu yi imani. To ba zai yi ba. To Allah ya hukunta al'amari. Ko hum fi gafalatin, a nan duniya suna cikin marafkana, ko hum la yu'minun, ba su ba da gaskiya ba. To kai shiri da ranka da kamfaninka da mulkinka da dukiyarka, ba Allah ba ne ya baka, to zai gaje kayansa. Mai ya ce?
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Yurja'un. Inna nahanu, Allah ya ce mu ne. Wannan kalma shi ya isa ya faɗe ta, ba tare yake da wasu ba, a'a. Inna nahnu narithul arda, mu ne za mu gaje ƙasa wa man alaiha, duk wanda yake bayanta. Bi ihlakim, Allah ce zan gama da su wata ran duniyar gaba ɗaya duk an mutu, a dake ta ma ta zama kamar ƙwallon bal. Allah ya dunkule ta ya ajiye ta inda yake so, isa sabuwa. In mala'ikun ne ma duk ya karɓe su, masu ɗaukar al'arshin su ma ya ce su mutu, dama shi ya riƙe kayansa. Kiyashi ƙwaron nan da yake yawo, kai baka san inda yake ba, amma Allah ya fi ka san inda yake. Ga sha da fuka fiki kuma ƙwaro ne, kaga kai ba za ka iya tashi kamar shi ba. In kai tsalle sai ka je ka daki fankan nan ka yi ƙasa. Ƙwaro ku gashi ba kai kai shi ba, Allah ne ya shi. Allah ya san da yake. Allah sai ya tara su a ranar alƙiyama. Ba Allah bi iko. Wa ilaina yurja'una ko? Allah ya ce gare mu za mutane za su dawo. Kashi kai sa ake so kai tanadi kafin ka je kabari. Kai tanadi. Kana da masauki a tsatsan mahaifinka, kana da makwanci a mahaifar babarka, kana da maraba ran da ka faɗo duniya, kana da Allah ya maka gafara ran da ka shiga kabari. Alƙiyama in ta tsaya, wannan kai za ka siya wa kanka ɗayan gidan. Fariƙun fil jannati wa fariƙun fis sa'ir. Kai za ka siya wa kanka ɗayan biyu. Allah ka yafe mana. Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Ya wadhkur, ambata cikin littafi Alƙur'ani labarin Annabi Ibrahim, uban annabawa, kakan annabawa. Wannan bawan Allah, Allah ya yi masa baiwa ta zuri'a. Allah ya yi masa baiwa ta zuri'a. Shi sa karatun jiya da nake gaya ma, manzo Allah ya gan shi a Baitul Ma'mur a sama daren da ya tafi Mi'raji. Kuma wannan yana nunawa idan kana da mahaifinka yana yin wani abu wanda ba shi da kyau, ka bi shi cikin nutsuwa, ka yi man nasiha, domin ka fi so ka ganka tare da babanka a aljanna. Ba za ka so ka tafi aljanna ba mahaifinka ya tafi wuta, ba za ka so ba. To za ka ji Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi nasiha ga mahaifinsa. Wasu na cewa ɗan uwan mahaifinsa ne, wasu kuma suna cewa a'a, a faɗa fito a faɗa mahaifinsa ne, ba laifi ba ne. Allah ya khurujul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana fito da matacce daga mai rai, ya fidda mai rai kuma daga matacce. To ba su labarin Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara, ya abati, ya babana.
إنه كان صديقا، إنه كان صديقا.
Na? O ina kana siddiqa kai. Annabi Ibrahim ya kasance siddiqan, mai gaskiya, mai yawan gaskiya. Ita siddiƙantaka, mu al'umma annabi mun samu aro karama, amma Annabi Ibrahim siddiƙan nabiya. Annabi Yusuf alaihi salam, Yusuf ayyuha siddiqu. A saida Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wa ummuhu siddiqatun. A sahabban annabi wa aka samu? Abubakar as-Siddiq. Wannan matsayi ne da Allah ya bamu. Can ya ba Annabi Ibrahim, ya ba Annabi Yusuf, ya ba a saida Maryam, nan kuma sai aka ce ga Abubakar as-Siddiq. To mu ma sai mu yi addu'a, innahu kana siddiqan nabiya, mai gaskiya ne kuma annabi, annabin mursali, kuma baban annabawa, kuma kakan annabawa. Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kashayya. Idh qala li abihi, yayin da sayyidina Ibrahim alaihi salam yace da babansa Azar, yace ya abati, ya babana, atta'u iwadul ya il ifada, wato ya babana, lima ta'budu, lima, kaga a cikin tausasawa, bai ce ma dan me kake kaza, a ai uba ne. Duk kafircin babanka, duk giyar da babanka yake sha, duk cacar da ubanka yake yi, karkai matsawa, ubanka ne. Ka gode wa Allah da baka zama kamar shi ba, kai wa Allah fadanci ya komo ka maka don ka samu nasara da samun alkhairi da albarka. Yace baba, lima ta abudu, me yasa kake bautar ma la yasma'u, abinda baya ji, shine itace, wala yubsiru, kuma baya gani, itace, wallahi guni an ka shay'an, kuma ba zai wadatar da kai komai ba. Baba, me yasa kake yin wannan? Mai yace mar?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Sawiya. Yace ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, ni fa sani ya zo min daga Allah, malami ya cika kai baka da shi. Kaga wato in ma mahaifin yanzu da yawa, ai da yawa yanzu za ga yara samari matasa sun karanta Qur'ani, sun san hadisan manzon Allah, amma iyayensu ba sani ba.
To dole ka bi babanka lumana, natsuwa, a hankali, cikin mutuntawa. Yaya annabi ya yi da babansa, mahaifin Sayyidina Aliyu, Abi Ɗalibi? Abi Ɗalibi ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne. Abi Ɗalibi ne ya riƙe annabi bayan barin duniyar babansa da kakansa. Abi Ɗalibi ya riƙe shi. Ba abin da Abi Ɗalibi baya wa manzon Allah. Kuma malaman duniya, ban taɓa jin wani malami a rubutu ya zagi Abi Ɗalibi ba. Sai dai yin suna Abi Ɗalibi ya ce, ka wannan bawan Allah, ina ma ya musulunta, saboda ƙaunar da yake manzon Allah. Da Aqilu da Aliyu da Jafar, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafar, Abi Ɗalibi bai yadda su ci abinci su ƙoshi ba sai manzon Allah ya ci. Bai yadda su yi bacci ba sai annabi ya yi bacci. Haka yake rungume shi. Shi ya wuce gaba ma ya nema mar jari wajen Asaida Hadija. Shi ne ya wuce gaba wajen nema wa annabi auren Asaida Khadija. Abi Ɗalibi mahaifin Sayyidina Ali ne. Da Allah ya sauka da Alƙur'ani cewa kalmar shahada, shikenan bai karyata annabi amma bai yadda ba. Shakiyan Maka suka zo suka ce, Abi Ɗalibi, kana son yara, ka ba mu Muhammadu mu hallaka mu ba mu kashe mu baka yayanmu. Ya ce, a ɗana baya ƙarya. Ya ga Sayyidina Aliyu yana yin abubuwa na ibada, ya ce, Aliyu, me kake wannan haka? Ya ce, Muhammadu ne ya koya masa. Ya ce, baya ƙarya, ci gaba. Lokacin da ma ciwon ajali ya kama shi, ya zo ya ce, yawon babana, ka faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, zan maka shaida gaban Allah in kai ka gidan aljanna. Ya ce, Muhammadu, ƙyale ni, ban nan cikin mutu a cikin wannan addini na gargajiya. Eh, ƙyale ni kawai. Da abun kunya ne a lahira a ce an gani na tafi aljanna, wannan abokai na suna wuta. Allah ya ce, Muhammadu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka shirye da wanda ka so, Allah ne ke shirye da wanda ya so. To saboda haka shiriya tana hannun Allah. Kar ka matsa ka ce sai ka yi zafi, sai ka yi zafi. Duk lallashinka ina, in Allah bai da ba zai yi ba. To ga Annabi Ibrahim alayhi salam da babansa, mai ya ce ma?
إني قد جاءني من العلم ما لم
Malam ya ce, fattabi ni a hadika ilami in shirya da kai tafarkin Allah madaidaici.
صراطا سويا.
Me ya ƙara gaya mara?
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce, ya abati, ya babana, la ta abu da shaiɗan, kar ka bi shaiɗan, domin ka bi shi kamar bauta ne. Ya tsara maka abin da yake buƙata ka yi. Kar ka yadda ka bi shaiɗan. Inna shaiɗan, ka ga shaiɗan, kana lirrahmani asiya, mai yawan saƙo ne. Ba wai yayi saƙo ba, yana ci gaba da yi don yana yawan batar da bayin Allah. To a sayyidina Ibrahim alayhi salam yana gaya wa mahaifinsa wannan, yana ƙoƙarin ya jawo hankalinsa ko Allah zai sa ya miƙa wuya. Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Waliya. Ya ce, ya abatu, ya baba, inni akhafu, ina jin tsoro baba, baba tsoro nake ji, an yi masaka azabun minar rahamani, azaba ta safe ka daga Allah Tabaraka wa ta'ala in baka ba da gaskiya ba. Fatakuna lishaitani waliyan, ka zama da kai da shaidan nasiran wa qarinan finnari, a taimako ku taimaki junanku na alatsi ne da dawwama a cikin wutar jahannama, ba za ku fita ba. To baban nasa sai ya fushi, dan bai taba jin an zo ana gaya masa wannan ba. Mai ya ce da Sayyidina Ibrahim?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Maliya. Mahaifin nasa sai ce, a ragibun anta an alihati ya Ibrahimu? Ibrahim, kuma ubangizan namu kake batawa? Ta zama Allah na tuba ban da batan basira. Ka je da gatari daji, ka hau kan itaciya, kai ta dukanta da gatarin, ka sassaƙo itace, ba ta gudu ba, ba ta ce wayo Allah ba. Ka zo gida ka ajiye, ka samo ɗan ƙaramin gatari, kana sassaƙawa, kana gyarawa, kana gyarawa, sauran ka ɗiba ka zubar, ka yi masa ido, ka yi baki, ka yi masa ɗan kunnuwa, ka ajiye, kuma ka ce ina neman taimako. To shi ma bai taimaki kansa ba. Lokacin da kake dukansa da gatari ya taimaki kansa? Da sai ya gudu, ko ka fadda shi daga jikin itaciyar sai ya gudu. To wani taimako kuma zai maka? A ragibun anta la in lam tantahi Ibrahim, idan baka daina aibata gumakan nan ba, la arjumannaka bil hijarati aw bi kalamil qabih, zan jefe ka da dutse ko da mummunan zance na maka magana kamar yanayin ta tsinewa. Kai Ibrahim, hajirli maliyan, ka bace min daina ganin ka, ka tafi ka bani guri. Mai ya ce da baban nasa?
قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Hafiya. Kala sayyidina Ibrahim ya ce, salamun alayka minni, gaisuwa daga gare ni ba zuwa gare ka, ai la usibannaka, ba zan yadda wani abu ya same ka daga gare ni ba, amma ba zan ƙyale ka ba. Sa astaghfiru laka rabbi, zan nemi Allah ya maka gafara, da sannu zan maka addu'a. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ai ni mai biyayya ne kuma mai amsa addu'a ta ne, zan maka addu'a. Amma a nan Annabi Ibrahim bai fahimci baban nasa wuta zai zarce ba, amma ya alƙawari. Ai kaga lokacin da Abi Talib ya rasu da nake muku bayanin sa dazu, mahaifin Sayyidina Ali, bayan ya rasu bai karɓi shahada ba. Annabi ya ta hawaye, annabi ya ta hawaye, annabi ya ta hawaye, sai yana ce Allah ke gafara ga wan babana, Allah ke gafara ga wan babana. To a cikin sahabbai akwai waɗanda iyayensu sun mutu ba su musulunta ba, su ma sai suka ce a mu ma bari mu yi wa iyayen mu addu'a. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu ulil qurba. Bai kamata ba ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da makusantansu ne, bayan ya bayyana gare su cewa ‘yan wuta ne. Sai Allah ce Muhammadu, wa ma kana istighfari Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa da hayyahu. Ai istighfarin da Annabi Ibrahim ma yau babansa alƙawari yayi, amma falan ma ta bayyana lahu, da Annabi Ibrahim Allah ya sanar da shi cewa baban nasa dan wuta ne, sai ya rabu da shi. Ranar kiyama Annabi Nuhu alaihi salam yana kallon ɗansa Kan'ana zai tafi wuta. Annabi Ludu yana kallon matarsa za ta tafi wuta. Annabi Nuhu yana kallon matarsa za ta tafi wuta. Fir'aunu ba ma zai ga Asiya ba, matarsa ta tafi gidan aljanna. Tun tana duniya ma Allah ya mata gini. Da ta matsa, Fir'auna ya matsa, ya matsa, ya matsa mata, ya azabtar da ita. Tana sarauniya ta duniya. Ta ce rabbi bini li iddaka baitan fil janna, Allah ka gina min gida a aljanna. Malaiku suka ce a wace ce wannan? Allah ya ce har na gama. Gina min gida, Allah ya ce na gina miki. Wa najjini min fir'aun wa amalihi. Haka haka yi. Fir'aun na yana kallon banza, matar ta wuce aljanna.
Allah ke mana albarka. Sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Na'am.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Shaqiya. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi, zan tafi in bar ku baba da gumaka da kuke bautawa wani Allah ba Allah ba. Wa da rabbi, in bauta wa Ubangiji na, samu wani guri in sake. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina kyakkyawan zaton in dai na tsaya ga Ubangiji na ba zan zama taɓaɓɓe ba. Abin da ya gaya wa mahaifin nasa kenan, ya rabu da shi kuma. Na.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Nabiya. Allah yana baiwa duk inda yake so. Wa mata sha'una. Falamma atazalahum, yayin da ya tashi ya bar baban nasa, wa ma ya abudun, da abin da suke bautawa, min dunillahi, wani Allah ba Allah ba, bi an zahaba ila ardil muqaddasa, ya tafi can Qudus wajen Palestine inda ake ta dambar wannan rigima ta Palestine da Yahudawa da Isra'ila. Kar ku yi ta ji a rediyo kuna kwafa, ba za ta kare yanzu ba. Ina sai Mahdi sai Annabi Isa ya dawo. Ai haka za a yi ta yi, yan gida ɗaya ne, amma wannan yayi nan, wannan yayi nan. Saboda haka Allah ya ce da ya ba su, wa habna lahu, sai muka yi masa baiwar 'ya'ya, ya anasu bihi ma, wanda zai tsana, wato ya ɗauke kewa tare da su, ba abin, wato yana kallon su yana jin daɗi. Ishaqa, annabi Ishaqa da annabi Yaquba, baban Annabi Yusuf ko kullum Allah ya ce kowanne daga cikinsu ja'alna nabiya, man sanya shi annabi kuma manzo. Na'am.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Aliya. Wa wahabna lahum, Allah ya ce mun yi musu baiwa, Annabi Ibrahim, annabi Ishaqa, annabi Yaquba. Allah ya ce mun yi musu baiwa, baiwar daga gare ni ne ni Allah. Min rahmatina almali wal waladi, Allah ya ba su arziki. Wannan annabin kasan mai dukiya ne, irin sai na Suleiman, irin shi wannan Annabi Ibrahim da shi da danginsa duk masu dukiya ne. Annabi Isa alaihi salam shi ko gida bai da shi, shi sai yawon siyaha cikin daji, ba gida ba aure. Allahu akbar, haka aka so a gan shi. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, man sanya musu wato rafi'an huwa sana'ul hasan. Duk inda aka ji labarin annabi Isa za a ce alaihi salam, annabi Ishaqa alaihi salam, annabi Yaquba alaihi salam, ta tawo kan jikoki su Annabi Yusuf, sai yan uwan Annabi Yusuf ga sunan duk jikoki ne. Na'am.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Nabiya. Wadhkur, ambatawa al'ummaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fil kitabi, cikin alqur'ani, Musa. Allah ne yake kiran Annabi Musa Musa, mu sai mu ce Annabi Musa, sai mu bashi girmansa alaihi salamu. Eh, Allah ne zai masa wannan kiran. Innahu kana mukhlisan, Annabi Musa alaihi salamu mukhlisan ko mukhlasan bil kasri ko da kisra ko da kasa, duk ɗaya ne. Wa kana rasulan nabiya, ya zama annabi manzo. Annabi daban in ba a aike shi ba, annabi manzo ya yi wa'azi, ya zama annabi jakada. Wani annabin kuma ba a ce ya je gurin kowa ba, amma annabin ne. Na'am.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Ya wa nadainahu, Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam, ya Musa inni anallah. Ta wannan magana babba ce. Yana tafiya ya zo wajen wannan dutse na Ɗuri Sinai, na je na ga dutsen. Kai ma da hali za ka tafi. In ka je za ka je tourist ne, ba wai lada za ka samu don ka je wajen ba, a'a, ka dai gani. Kamar inda aka haifi Annabi Ibrahim, na je na ga kogon inda gyatun masa ta shiga ta haife shi, wani gari wai shi Tartus, yana tsakanin Siriya da Istanbul. In ana yaƙi ma an dare yayi kana hangen wuta yadda ake yaƙi tsakanin Siriya da abokan rigimarsu. An mai da magurin masallaci haka, ana shiga nan maza ne suke shiga, nan dama maza, nan mata ne suke shiga. Shi ne gurin da aka haifi mahaifiyar Annabi Ibrahim ta haife shi. Kuma na gangara wani waje daga inda aka jefa shi cikin wutar na tana maruzu. Kafin ya je, ƙulina ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yanzu haka ruwa ne a wajen, amma ban tabbatar wancan ruwan ne ko ku a'a an sa dan buɗe ido, an sa ruwa mai faɗi, ya na tsammanin zai fi faɗin filin nan, amma kuma an sa kifaye dan dai wai a zuwa gani, har mutane suna sai da wani abincin kifaye a wajen. Na ga mai ɗaki na ta siya, tana watsa kifaye suna fitowa kamar yadda kake ba 'yan tsaki ko tattabaru ko wani abu, kana miƙa kana jefa musu, kifaye suna fitowa suna ci. To ta nan saman daga nan aka jeho Annabi Ibrahim, shine a nan ne inda aka haɗa wannan wuta. Shine kafin ya fada, ƙulina ya na rukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Na ji na ga wajen, amma ba wai lada za ka samu ba, don karo ne ya ce lallai sai an ji, a'a. Amma dai in ka gani za ka ƙara gaskiyar Alƙur'ani, tun daga wajen ka je ka gan shi. Tabarakallahu rabbul alamina. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya ce nan?
وناديناه من جانب من جانب الطور الأيمن.
Wa nadainahu min janibi durul ayman.
نعم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Musa ta dutsen nan na Sinai, ya ce inni anallahu, ni ne Allah. Maganar babba ce. Wa qarrabnahu najiya. Allah ce na kusanto da Annabi Musa, ya ji zancen Allah amma bai ga Allah ba. Ya ji zancen Allah, inni ana Allah. Can ma a ɗaya sura na cewa fa khala'ana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa, cire takalminka kana kwari mai tsarki. Allahu akbar. Wannan ai sai wanda ya isa. Amma kaga shi kuma shugaban annabawan gaba ɗaya fa da ya tafi saman. A sai da Aisha ta ce bai ga Allah ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah, amma ya yi gan shi tsakaninsu, ni da kai ba wanda ya sani, mu tafi kawai. Na'am.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Nabiya wa wahabna lahu min rahmatina. Kun ga nan kaman kanun labarai ake yi na Annabi Musa alaihi salam, ba labarin ba ne cikakke, a'a ana gaya ma ne ka shirya kafin labarinsa da Fir'auna ya taho gaba ɗaya. Allah ya ce mun yi masa baiwa min rahmatina, ni'imatina, ni'ima daga gare mu, akhahu Haruna, dan uwansa Annabi Haruna, shi ma annabi. An haɗa su biyu don ya ji daɗin tafiya ga shi ga ɗan uwansa. Allahu akbar. Na'am.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Nabiya. In Kirista da gaske yake yi cewa shi mabiyin Annabi Isa ne, amma alaihi salamu, Dole ita da Annabi Isma'ila. To haushin da suke ji, ba sa jin haushin wajen Yaƙuba da Ishaqa da Ibrahimu, a'a, sun fi jin haushin Ismailu, saboda Annabi Ismail uba yake ga Annabi Muhammadu. Shi ne wanda aka samu Zamzam a dalilinsa. Haka ne malam? Shi aka samu Zamzam a dalilinsa, shi aka sami Safa da Marwa a dalilin mahaifiyarsa. To ba sa shiri da Annabi Ismail, saboda waɗancan da Yahudawa ne: Ishaqa alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Yaquba alaihi salam, duk zuri'a su Annabi Musa, duk ɓangaren Yahudawa suke. Amma Annabi Ismail Balarabe, ta nan Annabi ya bullo. To dan menene za a bar Falasɗini da Masar da ina ne da ina ne a zo a haihuwa ƙauye, wai Maka ce ƙauye, bayan kuma Ummul Qura ita ce uwar ƙasa? Duk daga inda ka taho a duniya, ka taho daga ƙauye ka zo birni. Maka ba? A nan ne birni ai. Eh, nan ne birni. Za a nuna maka baka isa ba, a juya ka yadda ake so, a ce yi nan kuma ka yi, da girmanka da komai da karatunka da komai. Karatun ya ɓace, sai ka tambayi wani malami me yake a nan. Kai laifi, sai ba za ka yanke wa kanka hukunci ba, sai ka samu malami. Alga ta malam, me kaza? Ya ce kaza za a yi, sannan ka yi. To duk wanda ya bar garinsu ya baro ƙauye. Kana shiga Makka ka zo binni, kuma in ka je Madina ka san ka je birnin birni. Mazalla ya ce Allah, Ibrahimu alaihi salamu, kakana, babana, ya haramta Makka, ya yi mata albarka. Allah, ni kuma na haramta Madina, na yi mata addu'an albarka. Allah, ka riɓanyawa Madina fiye da abin da ka riɓanyawa Makka. Allah ya ce na karɓa. A da ɗakin Allah da ɗakin Annabi, wanne za ka ɗauka? Ɗakin Allah za ka shiga, sai dai ka shiga masallaci. Ɗakin Annabi kuwa in ka shiga yana nan. An gane? Amma ba bautawa annabin za ka yi ba. A'a, masallaci ɗakin Allah, masallacin manzan Allah ɗakin manzan Allah. To Allah ya ce ambata musu labarin Annabi Isma'il. Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, innahu kana sadiqal wa'adi. Ina magana cika alƙawari? Gashi annabi ne manzo, amma Allah ya ce yana cika alƙawari. Wani abu da yake bani mamaki nan, kuna ganin ina yawan kallon nan gefen, akwai wani kurbebe da yake hidima a makarantar mahaifina da mahaifiyata. Kullum da shi yake karatu nan, kuma gashi nan a zaune yana ji me yake yi. Allah shine masani, ba sai na kalle shi ba, yana na a gefe na. Duk karatun da muke da shi ake yi. Kila akwai wani abu da Allah yake sanya mar wanda mu ba za mu iya sani ba. Eh, wannan wani tsakanin ne da Ubangiji. Allah ya mana albarka. Karin kalle shi ya gane, ko suna ganewa. In kana son ka da rigima sai ka kashe fitila, to ba hira. Amma inda fitila sai a hira. Eh, Allah ya mana albarka. Shi ma Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Ina yawan kyautata makarantar mahaifina da mahaifiyata. To shine Allah ke cewa innahu kana sadiqal wa'd, shi mai cika alƙawari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yin alƙawari. Annabi ya ce ayar munafiki guda uku: in yayi zance ya ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in an bashi amana ya ci amana. To ya za mu yi? Wani ya ce ya Rasulullahi, idan biyan sun tafi akwai ɗaya fa? Annabi ya ce kana da burbushin munafinci in dai da hali a zawarto. Yan jama'a, a cikin mu nan waye bai faɗa wannan rigimar ba? Sai addu'a ko kuwa sai istighfari. A ce kai alƙawari ka cika, kai magana ba kai ƙarya ba, a baka amana baka ci ba. A'a, wannan sai wanda Allah bai kare. To innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. To tunda mun zo kan wata gaba kuma lokacin namu yayi, sai mu magana cika alƙawari gobe.
In Allah ya kai mu lafiya, Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau.
Amin.
Allah ka gafarta mana. Waɗanda ake wa gafara cikin wannan dare, Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Allah ke mana gafara. Ramadanin nan da ya zo, Allah ke mana albarka.
Amin.
Mun san mutane suna cikin matsuwa, matsuwa ba kankanuwa ba, ba ma sai Ramadana ba, a'a, an yi sa'a dama wani ma azumin yake kullum, wani ma rabin azumin yake yi, sai dai ya yi hada. To kuma azumi ya zo, kuma alhamdulillah azumin ana ɗan leƙawa ƙofar gidajen mutane masu hali, masallatai, ana ɗan ba da ɗan abin da bai ɗan samu. To Allah ya uwa musulmi, ko azumin ya wuce a daure a ci gaba da yin abubuwa saboda girman Allah da manzon Allah. Allah ya fi mana, Allah ka yafe mana, Allah ya ba ƙasar mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, zuri'ar mu Allah ke mata albarka, Allah ke musu gafara, Allah ke mana gafara saboda albarkar Qur'ani. Istighfari 10. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akwai bayin Allah da suke buƙatar addu'o'i, suna buƙatar addu'o'in ku don nan gujen taron karatu, ba san bakin wani ba. Kai bakuna ne masu albarka, kuma dukkan nan bakuna ne masu albarka. Mu yi wa kanmu, mu yi wa iyayenmu, mu yi wa waɗanda suka mutu, mu bi su da addu'a abin da suke da buƙata kenan yanzu. Mu yi wa kanmu addu'o'i na neman tsari, na neman alkhairi. Mu bi 'ya'yanmu da addu'o'i masu albarka, mu bi sauran bayin Allah 'ya'yansu da suka fanɗare, suka lalace, suka yi kaza, mu yi musu addu'a Allah ya dawo da hankalinsu. Waɗannan bayin Allah da suke cewa musu addu'a, makaranta musu Fatiha da Qul huwallahu uku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu buƙata saboda albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka biya mana. Ar-Rahmanir Rahim. To akwai marasa lafiya sun roƙe mu mu yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai Usman da yake zama nan bayana, shi ma jiya ya dan gaba da zazzaɓi, amma an ce ya samu sauƙi. In Allah da gobe za mu yi karatu da shi, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Akwai yan uwa da suke zama a wannan guri mafi yawa su duk Allah ya karɓe su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya kai rahama kabarin su. Da masu neman buƙata Allah ya biya mana. Fatiha ɗaya da Ayatul Kursi. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya jikan magabatanmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, tambaye da mutuncinmu da imani. Na'am.
Idan mutum wai ya yi sallar asham, zai iya tashi da dare kuma ya ƙiyamul laili?
Idan mutum ya sallah asham, A wanda ya sallah asham zai iya tashi da daddare ya yi ƙiyamun laili, amma kada ya bacci gari ya waye bai sallah asuba ba.
Na'am. Na'am.
Domin raka'a ta alfijiri da sallar asuba raka'a biyu cikin jama'a ta fi sallar ashan ƙarfi, ta fi sallar tahajjudi ƙarfi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka kwanta ka yi bacci, can alfijir ya kusa ketowa saura minti 20 ko 30, tashi kai ko da nafila raka'a biyu ne, ka zarce kana ibada kana istighfari, a kira a salatu, kai raka'a ce alfijiri, kai sallar asuba cikin jama'a, ya fi kai kiyamar laili raka'a 100.
Wai kuma
Kuma ya fi ki daura shi ki tafi masallaci da asuba. Ragagab ragagan ana tafiya, wance ai can za mu je, Allahu akbar, Allahu akbar ɗin ki koma gida gurin mijinki. Aha.
Wai salatin annabi da ake yi da rana.
Eh, na?
Wai salatin annabi da ake da rana.
Eh.
Wai ba a magana?
Idan ana annabi salati?
Eh.
Eh, to in ana salatin manzo Allah ai addu'a ce ko? Da karatun Qur'ani dai ana buƙata in ana yi ana shiru. Salatin manzon Allah ma ibada ce, sai dai larura in kana yi karasa ku ci gaba da zance da wani, in kun gama ka ci gaba da yi wa manzon Allah salati. Eh, amma ina gaya ma kullum a salatin Ibrahimiyya Ya girme wa kowane salati girma a duniya, domin a gaban manzan Allah Allah ya kawo masa aya. Wajen masallacin ma ina nan a Madina inda aka saukar da ayar salatin annabi. Manzan Allah yana tafiya a nan Madina. In ka zo shiga Madina akwai wani bakin masallaci za ka wuce, to za a ga wani masallaci sai a ga manzan Allah ya faɗi ya yi sujada. Can ya daɗe ya ɗago, Abdurrahman bin Auf ne ya ce, ya Rasulullah, ya ce nake Allah ya karɓar kai. Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo min, ya ce wanda ya maka salati Allah zai mar, wanda ya maka kaza Allah zai mar, inna Allah mala'ika. To a nan ta sauka. Shine manzo Allah ya ce, suka ce to ya Rasulullah, ya zami maka salati? Yace kurci Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Annan aka saukar da ayar salatin Annabi Muhammad. To ga salatai nan kuma da yawa wanda ka ɗauka, fallahi alhamdu. Kamar istighfari ne, ya ce yana istighfari kullum so 100, a wata riwaya so 70, amma kuma sai ya ce ga shugaban istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, har zuwa ƙarshe. To duk dai abin da ake nema gafarar Allah, Allah kai mana. Mala cika mana da addu'a. Amin, amin, amin.
ولا تفرقنا من بعد تفرق المعصومة.
Amin.
ولا تجعل منا شقيا ولا محروما.
Amin.
اللهم ارفع عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والفتن ما بعد منها والكم.
Amin. Amin. Amin.
برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
والسلام على المرسلين.
Amin.
والحمد لله رب العالمين.
رب الفاتحة. الله يبارك الخير.